Na fara.
Yawwa, haka ne.
Ina Majalisar Ɗinkin Duniya, ina ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na Najeriya, ina ƙungiyoyin farar hula suke? Muna cikin masifa, matan Kano. An cire mana hijabai a gama, an wa mace tsirara. Mun fito, 'yan daba sun hana mu zaɓe, sun ce ba za mu zaɓa Abba Gida Gida ba. Mun fito kwanmu da kwarkwatan mu, an sassare mu, an sa mana 'yan daba. Duk Kano ba a yi zaɓe ba sai a Dala. Duk wanda ya ce an yi zaɓe a cikin Kano, Allah ya tsine mai albarka. A Dala kada ya kai zaɓe. Allah ya isa, Allah ya tona wa duk wanda yake da hannu a cikin wannan. An cuce mu mata, an cire mana kaya, an wulaƙanta mu, an tozarta mu. Majalisar Ɗinkin Duniya, ki kama da ɗauki. Ke kaɗai kike da ƙarfin da za ki ce sisi. Abba ne ya ci zaɓe, an sanar Abba ne ya ci zaɓe, mun shaida. Mun fito a karo na biyu mun kaɗa.
In ba gaya mana zuwa ba nan da magariba ya mun sa wuta. Wallahi sai mun
An sa mana 'yan daba a Kano. An ce in dai PDP za ku jefa wa, sai an sare ka. Mace an cire mata, an ce wa za ki jefa wa? Ta ce za ta jefa wa PDP, an cire ta, an mata tsirara, ko panty babu a jikinta. An wulaƙanta mata, an tozarta mata a Kano. Ba a taɓa wulaƙanta mata a Najeriya ba irin wannan karan. Mu ba mu san irin wannan zaɓen ba, ba mu taɓa ganin shi ba a tarihi. Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin mata, ku shigo cikin maganar nan, a bi mana haƙƙin mu, a taimaka wa mata. Muna cikin masifa da bala'i. Mun ce ba ma son Ganduje saboda 'ya'yanmu suna cikin masifa, ba sa zuwa makaranta, ba a ba su ilimi, ya lalata ilimi, suna gida a zaune, ba mu da kuɗin da za mu biya musu karatu, ba ne ko ba waye duk ya hana 'ya'ya karatu. Shi yasa muka fito muka zaɓi Abba saboda ya mana alƙawarin zai gyara mana martabar ilimi. An zo za a yi mana fin ƙarfi a kan waje. Allah ya wulaƙanta duk wanda ya da